Turkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani sabon farmaki da ƙasar ta Isra'ila ta tashi da shi yau Litinin kai tsaye daga can ƙasar ta Iran, inda dai ƙasar ta Iran dai ta sake tura wasu makamai rokoki masu linzami zuwa birnin Tel Aviv da kuma birnin Haifa da ke ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma gefe guda dai za ku ƙara jin irin yadda hankalin Amurka ya tashi akan cewa ya ana ƙoƙarin a kashe wutar rikici, amma ita kuma Iran sai ci gaba da ƙara kai farmaki take yi, alhali ita so ɗaya ƙasar aka kai mata farmaki, ita kuma ta kai ranar Asabar, sannan kuma ta ƙara kaiwa yau wayewan garin yau Litinin a yanzu haka da muke kawo muku wannan rahoton, inda da ta ƙara tura wasu tarin rokoki da kuma jirage marasa matuƙa. Duk da Isra'ilan sun samu nasarar kakkaɓe wasu, amma wasu da dama sun fada a cikin babban birnin Tel Aviv da kuma birnin Haifa, inda suka yi gagarumin matuƙar rusa tarin gidaje da kashe wasu sojoji da kuma yin mummunar barna a cikin ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Isra'ila ta bayyana akan cewa ita fa yanzu babban burinta shine ta ga an canja gwamnatin ƙasar na Iran, wato ita burinta yanzu ta ga ta kauda Ayatollah Khamenei, shugaban juyin juya hali na addinin Musulunci na Iran, da kuma wato sabon shugaban ƙasar na Iran. Kamar yadda Isra'ilan ta sha wannan alwashi, sai ita kuma ƙasar ta Iran ta sha alwashin cewa sai ta share gaba ɗaya ƙasar Isra'ila daga doron duniya. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A dai wayewar safiyar yau Litinin ne kuma ƙasar ta Tel Aviv, wato babban birnin ƙasar ta Iran, suka ƙara tashi da wasu ruwan rokoki kai tsaye daga can ƙasar ta Isra'ila, abinda dai ƙara gagarumin taro shugaban ƙasar na Isra'ila da kuma firayim ministar ƙasar, wato Benjamin Netanyahu, hankali akan cewa shine su fa so ɗaya suka kai wannan farmaki, amma me zai sa ƙasar ta Iran ta ci gaba da kawo musu zafafan farmaki na makamai masu linzami? Wanda kuma a halin da ake ciki da ƙasar ta Amurka tana iya bakin ƙoƙarinta, kamar yadda Trump ɗin ya faɗa akan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun sasanta wannan rikici da ke wakana tsakanin Iran da kuma Isra'ila, domin matuƙar idan ba ƙoƙarin dakatar da wannan rigima ba, to fa tabbas faɗan fanan gaba zai iya zama faɗa ne na makamin nukiliya na ƙare dangi. A halin da ke ciki dai, babban birnin ƙasar ta Isra'ila ta Aviv tana ci gaba da shan ruwan rokoki kai tsaye daga can ƙasar ta Iran. Irin yadda shugaban ƙasar Iran da kuma shugaban juyin hali na ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya bayyana akan cewa sun shirya tsab domin shafe tarihin Isra'ila daga doron ƙasa. Wannan kalmar ya gagarumin matuƙar girgiza Amurka. Shi kuma shugaban Benjamin Netanyahu, firaministan ƙasar ta Isra'ila, ya bayyana akan cewa kamata ya fi Amurka ta shigo wannan rigima ta taimaka musu domin su yaƙi ƙasar ta Iran, tunda Benjamin Netanyahu ya bayyana akan cewa shi fa abin da ya yi taimakon duniya ya yi, inda ya kai wa ƙasar ta Iran hari domin tarwatsa sansanin da suke yunkurin ganin fara kera makaman nukiliya. Ya ce hakan ne domin tseratar da duniya daga harin da Iran da ta kai musu. Halin da ke ciki dai, biyo bayan harin da Isra'ila ta kai wa cibiyoyinta na binciken nukiliya da ya hallaka jagororin sojojinta, Iran ta kai wa Isra'ila harin ramuwar gayya, sannan kuma tana ci gaba ne da ƙara zafafa kai hare-haren. Biyo bayan hare-haren da Isra'ila ta kai da suka lalata wasu cibiyoyinta na binciken nukiliya da hallaka jagororin sojojinta, Iran ta kai wa Isra'ila harin ramuwar gayya da ɗaruruwan jirage marasa matuƙa. Gidan talabijin ƙasar ta Iran ta yi nuni yadda wasu jirage masu sarrafa kansu guda 100 suka doshi ƙasar Isra'ila a yayin da aka kunna na'urorin harba manyan makamai masu linzami da Iran ɗin ke shirin harbawa. Kuma sannan Iran ɗin ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa janyewa ba, babu gudu babu ja da baya, sai Isra'ila ta ɗanɗana kudarta. Kuma kamar da jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei, wanda ya zargi Amurka da zama kan uwar gami a kai wa ƙasar tasa harare da Isra'ila ta yi, ke shan alwashi hararen rama kura aniyarta da ƙasar za ta kai za su matuƙar girgiza Isra'ila. Sai dai kuma a daidai wannan gaban da Amurka ta yi magana kan cewa tunda Isra'ila ta kai farmaki, ita ma Iran ta kawo, to kamata a zo a zauna a teburin sulhu domin ganin an gudanar da sulhu, ba wai Iran ta ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake ba. Duk da dai a jiya da daddare, wato ranar Lahadi, wasu bayanai sun fito akan cewa Isra'ila ta harba wasu makamai akalla sama da 50 zuwa babban birnin Tehran da ke ƙasar ta Iran, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji, a cikin wannan makamai daga cikin guda 50, iya guda biyar ne kacal suka samu nasarar fadawa cikin birnin Tehran, sauran kaf.
Ƙasar ta Iran ta kakkaɓe su, wanda hakan ya ƙara tada hankalin Isra'ila har ta buƙaci Amurka ta kama ta ɗauki, domin cewa fa tabbas yadda suke tunanin Iran, ashe Iran ta wuce haka. Kuma kazalika sun yi sake Iran ta mallaki wasu muggan makamai wanda ba su san Iran ma ta mallaki wa'innan muggan makaman ba sai a cikin wannan 'yan kwanaki. Ƙasar Iran da ta bayyana kan cewa a shirye take domin kare ƙasar ta, domin ba za ta bada kafa ba, domin Isra'ila ta jima tana cin zarafin al'umma, sannan tana kashe mutanen da ba su ba su gani ba. An buƙaci a tsakaita wuta a yi sulhu, amma Benjamin Netanyahu, firayim ministan ƙasar na Isra'ila, ya ƙi. Don haka yanzu lokaci yayi ne da ya kamata Benjamin Netanyahu, firayim ministan ƙasar ta Isra'ila, ya gane kuskurensa tun a baya. Iran ta bayyana kan cewa kamar yadda Isra'ila ita ma ta yi kunnen uwar shegu, to ita ma yanzu lokaci yayi da za ta yi kunnen uwar shegu, ba za ta taɓa jin kira ba. Manyan makiyanmu Isra'ila da Amurka sun kitsa wannan kisisinar kawo mana hari ne don durƙusar da al'ummar Iran, sun kuma tafka mummunan kuskuren da za su gani a ƙwaryarsu. Za su san cewa ƙasar Iran ba kan wallasa ba ce, kamar yadda Ayatollah Khamenei ya bayyana, ya ce tuni kuma muka maye gurbin jagororinmu baraden da suka yi shahada da wasu makamantansu kuma waɗanda suka fi su. Babu abin da waɗannan harare za su yi wajen rage ƙarƙashin ƙasar Iran da ci gaba da jagoranta da ƙayar baya ga maƙiyanmu. Shi ma jakadan ƙasar ta Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Amir Said Iravani, ya nemi ƙasashen duniya da su yi tofin Allah tsine ga hararen na Isra'ila kan ƙasarsa ta Iran, yana mai bayyana haƙinta na ɗaukar matakan ɗaukar fansa. Kamar yadda shugaban ƙasar na Rasha, wato Vladimir Putin, ya yi magana akan cewa ai bai ga laifin Iran ba, saboda ita ma Iran in ma ta mallaki makami na ƙare dangi, tana mallakan su ne domin kare kanta. Ba wai shin a tun da aka fa tarihi wata ƙasa ce aka ce Iran ta taɓa kai mata farmaki? Wannan farmakin, wannan harin da Iran ta kai wa Isra'ila, har na ramuwar gayya, domin Iran Isra'ila ce ta fara kai wannan farmaki, kamar da shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana. Sannan kuma da ƙarshe ke kira akan cewa kamata a zo a zauna a teburin sulhu. Sai dai kuma har yanzu dai ƙasar ta Iran dai ta bayyana kan cewa Iran dama a shirye take ta ɗaukar wa kanta fansa da kuma daƙile duk wani yunkurin kai mata wasu harare ta'addanci da Isra'ila ke shirin yi. Dokokin ƙasa da ƙasa a yanzu sun ba mu cikakken 'yancin ɗaukar matakan ramuwar gayya da kowa da kowane maƙiyanmu da koyawa maƙiyanmu darasi da ba za su taɓa mantawa da shi ba, kamar yadda shugaban juyin juya hali na ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei ya bayyana kan cewa dokar ƙasa da ƙasa ta ba su dama da su yi ramuwar gayya ga duk wata ƙasa da suke ta kai musu farmaki. Don haka yanzu lokaci yayi da ya kamata su fara koya maƙiyansu Isra'ila hankali da duk wata ƙasa da take yunkurin taimakawa Isra'ila a shirye suke. A ƙasar ta Iran, yadda dubban dubatan mutane bayan sallar Juma'a suka fito ɗauke da tutar ƙasar suna kira da gaggauta ɗaukar fansa. An kafa tuta a masallacin birnin Qum, lamarin da ke alamta tsundumar ƙasar da Iran cikin yaƙin sai baba ta gani, domin sun riga da sun ɗaga jan tuta, wanda kuma wannan ɗaga jan tutar in an ɗaga shi yana fa wuya a kwantar da shi, wanda iya wannan jagatan tutar ya ƙara tada hankalin Yahudawa, wanda suka tabbatar da cewa eh, tabbas fa wannan karo Iran fa ta shirya yin yaƙi ne har sai baba ta gani. Kuma kamar yadda Fatima Haidar Jalab, kakakin ma'aikatan harkokin wajen ƙasar ta Iran, ke cewa hararen da Iran ɗin za ta kai su kan Isra'ila na karya kashin baya ne, kuma yanzu muka fara kai su, kuma sannan za mu ci gaba da kai su. Jami'an leken asirin Iran sun jima da tara bayanan sirri kan shirin nukiliyar Isra'ila, waɗanda a yanzu sun zama halattattun wuraren da Jamhuriyar Musulunci za ta dukufa wajen kaiwa har-hare. Har ya zuwa yanzu dai ba gama tantance irin asarar da har-haren daren Juma'a da Isra'ila ta kai a sassa daban-daban na ƙasar ta Iran ba. Sai dai kamar yadda Firaministan Isra'ila Netanyahu ke ikirari cewa hararen na somin taɓi ne da za su ci gaba da kai su har sai haƙar su ta cimma ruwa, wajen ganin sun kawo ƙarshen Iran da kuma dakatar da Iran wurin kada ta samu damar ci gaba da kera makamai masu linzami na ƙare dangi. Sai dai kuma fa har yanzu dai duk da irin wannan furuci da ƙasar ta Isra'ila take yi, har yanzu dai hakan na Isra'ilan ya ƙi cimma ruwa, domin kusan kullum dai Iran ɗin wasu ƙara sabbin shiro da wasu abubuwa suke na ci gaba da ƙara kai zafafan hare-hare, wanda halin da ake ciki a wayewar safiyar wannan Litinin ƙasar Isra'ila, wato Tel Aviv da Haifa, suka fuskanci wasu mummunan makamai da kuma jirage marasa matuƙa kai tsaye daga can ƙasar ta Iran. Haka zalika kuma dai Iran ɗin ta ƙara bayyana akan cewa ta soke tattaunawar nukiliya da Amurka, domin a jiya Lahadi ne dai ake sa ran za ta gaba tattaunawa domin ganin ƙasar ta Iran ta dakatar da gera makaman nukiliya. To sai dai kuma aka ji Iran ta bayyana kan cewa ta dakatar, kuma kazalika babu sulhu, ba za ta taɓa tattaunawa da Amurka ba.
A wannan Ladin ce ya kamata a gudanar da ganawa ta shida tsakanin wakilan Amurka da na Iran a birnin Muscat na Oman. Iran ta sanar da soke zaman tattaunawa da ya kamata ta yi da Amurka kan batun nukiliyar ta a Oman a ranar Ladi, a jiya Ladi kenan, sakamakon hararen da Isra'ila ta kai mata a ranar Juma'a, wanda kan ya kusa ta Iran ta ce cewa ta fasa zaman sulhun. Bayanai sun ce a wannan Ladin ce ya kamata a gudanar da ganawa ta shida tsakanin wakilan Amurka da na Iran a birnin Muscat na Oman. Sai dai kakakin ministan harkokin wajen Iran, Ismail Baki, ya bayyana cikin wata sanarwa a cewa a ce ya bayyana cikin wata sanarwar cewa Amurka ta nuna fuska biyu, inda a gefe guda take tattaunawar cimma maslahar jingine kera nukiliya da Iran, amma a ɗaya gefen kuma ta goyi bayan harin da Isra'ila ta kai mata. Iran ta zargi Amurka da goyon bayan harin da Isra'ila ta kai mata, sannan kuma ta ce tattaunawar yarjejeniyar dakatar da kera makamin kare dangi na nukiliya da take yi da Amurka ba ta da wani amfani, don haka ba za ta ci gaba ba. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Iran, Abbas Araghchi, ya ce babu buƙatar ci gaba tattaunawa da aka faro tsakiyar watan Afrilu wanda shekara ta 2025, lura da harin dabbanci da Isra'ila ta kai mana a ƙasar tamu ta Iran. Kafofin yaɗa labarai da dama a Iran sun shaida cewa guda daga cikin masu baiwa jagororin addinin Musuluncin Iran, Ayatollah Ali Khamenei, kuma mai taka muhimmiyar rawa a tattaunawar, Ali Shamkhani, na daga cikin waɗanda suka ji rauni a hare na Isra'ila. Tun farko Isra'ila ce ta fara kai wa Iran hari kan cibiyoyin nukiliyarta tare da hallaka manyan hafsoshin tsaronta cikin daren Alhamis zuwa wayewa garin Juma'a, kuma ta ci gaba da kai farmaki da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, mafarin buɗe ƙofar wani sabon rikici a tsakanin ƙasashen biyu da suka jima suna adawa da juna na tsawon shekaru. Harin ramuwar gayya da Iran ta kai wa Isra'ila da safiyar Asabar ya hallaka mutane da dama tare da jikkata wasu da dama a biranen Jerusalem da Tel Aviv, inda hukumomin Isra'ila ke ci gaba da gargaɗin 'yan ƙasar su nemi mafaka domin irin hararen da Iran ke kaiwa. A wani jawabi da jagoran addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya gabatar wa al'ummar ƙasar ranar Juma'a, ya ce ba za su saurara wa Isra'ila ba sakamakon munin abin da ta aikata musu. Ya ce dole jini fa sai da jini, don haka jini da jini ake iya rama shi, ba wai a ce za a zauna a teburin sulhu ba. Lokaci yayi da ya kamata Isra'ila ta fara ɗanɗana kuɗarta, ta fara girban abin da ta jima tana shukawa a doron ƙasa na zalunci da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani.